شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu a wannan lokaci don gabatar da wannan shiri na addini da rayuwa, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci, kuma kamar yadda ya gabata mun kasa wannan shiri zuwa kashi uku. Kashi na farko za mu gabatar da nasiha, kashi na biyu kuma za mu amsa tambayoyinku waɗanda kuka turo ta hanyar rubutu, sannan kashi na uku kuma za mu buɗe layi domin mu gaisa, sannan kuma mu ji ko shawarwari ko tambayoyi ko gyara ko abin da ya kama da haka. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya kuma gafarta zunubanmu, ya kuma ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu kyakkyawar makoma. Abin da za mu tattauna yau shine al-mu'amala. Mukan ji da yawa malamai sun ce addinul mu'amala. Mu'amala ita ce addini, addini shine mu'amala. Wannan ba hadisi ne ya zo da wannan sigar ba, amma misali ne da kwatance da karin magana malamai suke bayawa bayan sun tattare ayoyin Alkur'ani da hadisai da suka yi kira zuwa ga siffantuwa da ɗabi'o'i da halaye masu kyau, da siffantuwa da siffofi da halaye masu nagarta, waɗanda za su kyautata alaƙanmu da kanmu, da alaƙanmu da wanda ya halicce mu, da alaƙanmu da wanda aka aiko mana, da alaƙanmu da abin da aka aiko shi da shi, da kuma alaƙarmu da waɗanda suka kawo mana, da alaƙanmu da dukkan waɗanda suke zagaye ko suke kewaye ko suka yi ƙawanya tare da mu. Kowa mu bashi haƙƙinsa, fa'ati kullazi haƙƙin haƙƙahu, duk wani mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Allah ya aiko ni ne domin in cika halaye masu kyau. Wa innaka la'ala khuliqin azim, kai kana kan ɗabi'u da halaye masu kyau. Kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'arsa da halinsa shine Qur'ani. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, khiyarukum ahasinukum akhlaqa. Mafi nagartarku, mafi kirkinku su ne waɗanda suka fi hali mai kyau. To yau za mu duba yadda mu'amala za ta kasance tsakaninmu da mahaliccinmu, da kuma tsakaninmu da wanda aka aiko mana shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma alaƙanmu da abin da aka aiko mana shi shine Alƙur'ani, da waɗanda suka kawo mana abin nan su ne sahabbai da malamai, da kuma waɗanda suka haife mu su ne iyayenmu, da waɗanda muka aura su ne matanmu, da waɗanda muka haifa su ne ‘ya'yanmu, da wanda aka haife mu tare su ne danginmu da ‘yan uwanmu, da waɗanda muka yi maƙotaka da su, da wanda addini ya haɗa mu da su, da wanda ƙasa ta haɗa mu da su, da duk waɗannan ɓangarori su ne za mu kalla a cikin babin yaya muke mu'amala da waɗannan. In kowa ya ji hadafin wannan faɗakarwa shine idan muka jero waɗannan mu'amaloli wanda sun kai kusan 18, to kowanne sai ka duba ɗaya bayan ɗaya, kaga duk waɗannan ɓangarori da muka faɗa yaya kake mu'amala da su, kuma wace irin shaida ce tsakaninka da su, kuma yaya kake zamantakewa ko kake hulɗa ko kake alaƙa da waɗannan ɓangarori da za mu lissafo guda 18. Na farko shine ma Allah ta'ala. Mu duba mu'amalanmu da alaƙanmu da Allah ta'ala.
Malamai sun ce alaƙanmu da Allah subhanahu wa ta'ala tana cikin babuka guda guda shida, wasu kan ce babuka guda tara, wasu ce guda shida, wasu ce guda tara. To muka ɗauki taran, abin da suke nufi shine ka so Allah fiye da yadda kake son komai. Soyayya ashaddu hubban lillah. Sannan na biyu, ka girmama Allah, wa kabbirhu takbira. Ka ji girman Allah, ka girmama Allah. Sannan ka ƙaunaci Allah ƙauna mai tsanani. Sannan na uku, a tsama'u fi rahmatihi, ka sa rai, kai ƙwalama, kai kwaɗayi, kai marmari na ka samu rahamar Allah, ka samu jin ƙansa. Sannan al-khawfu min azabihi, ka ji tsoro, ka razana, ka firgita daga azaba ta Allah subhanahu wata'ala kada ta riske ka. To waɗannan abubuwa guda huɗu su kuma sai suka haifar da waɗancan guda biyar. Su ne in ya sa ka yi sai ka yi, tunda kana ganin girmansa, kana son sa, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa. Idan ya hana ka sai ka hannu, saboda kana ganin girmansa, kana ƙaunarsa, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa. Idan ya baka sai ka gode, saboda kana ganin girmansa, kana ƙaunarsa, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa. In baka samu ba sai ka yi haƙuri, saboda ga gare shi ne, saboda kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa, kana ganin girmansa, kana kuma ƙaunarsa. Sannan kuma in ya kayi masa laifi sai kai nadama ka tuba. Saboda me? Saboda kana ganin girmansa, kana ƙaunarsa, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa. Kun ga abubuwan sun zama guda tara kenan: girmama Allah, ƙaunar Allah, kwaɗayin rahamar Allah, tsoron azabar Allah, yi na yi, bari na bari, a baka ka gode, baka samu ba kai haƙuri, kai saɓo ka tuba. Waɗannan su ne abubuwa guda tara da za su inganta alaƙa tsakaninka da Allah. Na wasu kan ce kuma duk abin da ya ba da labari ka gaskata, duk hukuncin da ya kai da gaskiya ne. Duk wani hukunci da Allah ya yi, ka yadda wani hukuncin gaskiya ne, sannan kuma ka yadda wani hukuncin adalci ne. Duk wani labari da Allah ya bayar, ka yadda wani labarin adalci ne. Don waɗannan suka cika, to alaƙarka da Allah wato ta ɗau saiti. To sai na biyu, alaƙarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alaƙarmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma malamai sun kasa ta kashi 10. Na farko, al'imanu bihi, ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama imani na ƙoli-ƙoli. Aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zuciyarka ta karɓe shi, bakinka ya karɓe shi, ayyukanka su karɓe shi. A zuciyarka ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan da baki ka faɗi ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan a aikace kana aikata abin da ke nuna ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine na farko. Na biyu, sai ka so shi. In ka yi imani da shi sai ka so shi. Ƙauna wacce take annabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Sai ka ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙauna haɗe da girmamawa, ƙauna tare da darajtawa. Sannan na uku, da'atuhu fi ma amar. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, to ka tashi ka yi da san rai da jin daɗi. Ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna sai wanda baya so. Shi sahabbai suka ce waye baya so ya Rasulullah? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda diye mun biyayya zai shiga aljanna, wanda ya ƙi mun biyayya baya so. Sannan na huɗu, ijtinabu ma naha wazajar, ka nisanci, ka guji duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ja kunne ya ce a daina kaza, to kada ka yi. Yace iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum wa iza nahaytukum an shay'in fajtanibu fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasaratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Yace in nace ku yi, ku tashi ku yi, in nace ku tashi ku yi daidai gwargwadon ku, in nace a bari to ku bari, domin wanda suka gabace ku an halaka su ne saboda yawan tambayoyi da suke wa annabawa na ta'annuti, ba na aiki ba, tambayoyi na ƙurastawa da na kacice-kacice.
Da kuma yawan sabawa, a ce su yi su ƙi, a ce su bari su ƙi bari, abin da yasa aka halaka su kenan. Sannan na biyar, tasdiquhu fi ma akhbar, ka gasgata manzon Allah a dukkan labarin da ya bayar, wanda ya wuce da wanda ake ciki da wanda zai zo. Don wannan al'iman wal mahabba wat ta'a wal hazr al-intiha mimma naha anhu, da kuma tasdiquhu fi ma akhbar wajtinabu ma naha wa zajar, tasdiquhu fi ma akhbar, al-imanu bihi, mahabbatuhu, sannan tasdiquhu. Idan waɗannan biyar suka samu gindin zama, sai su haifan maka da kuma ƙaunar sunnarsa, al-iqtida'u bihi, yadda zaka ƙaunaci sunnarsa. Na farko, in ka ƙaunaci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka yi ƙoƙari ka santa sunnar, ka yi aiki da sunnar, ka yaɗa sunnar, ka yi kishin sunnar, kuma ka yaƙi kishiyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce bid'a. Dan ba za ka haɗa son bid'a da son sunna ba, kamar yadda tauhidi da shirka ba su haɗuwa, haka sunna da bid'a ba su haɗuwa, haka imani da kafirci ba su haɗuwa, haka gaskiya da ƙarya ba su haɗuwa, haka duhu da haske ba su haɗuwa. Saboda haka in ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, ni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu, kitaballah wa sunnati. So da haka wannan shine wato ka ƙaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kishin sunnarsa, ka girmama shi, ka kuma so addininsa yaɗu, kai farin ciki kuma da yaɗuwan addinin, sannan kai baƙin ciki da rashin yaɗuwan addinin, sannan kai kishinsa in an taɓa shi ka ji zafi, kuma ka ɗau mataki wanda shari'a ta yadda a ɗauka. To duk waɗannan suna cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na uku, ma'a kitabillah, alaƙa da littafin Allah. Alaƙar mu da littafin Allah, malamai sun ce abu bakwai ne. Shi littafin an saukar da shi dan abu bakwai. Na farko, al-iman annahu kalamullah, mu yi imani cewa wannan Qur'ani maganar Allah ne. Sannan na bi qira'atuhu qira'atan jayyida, mu iya karatun alqur'ani qira'a mai kyau, ka koya a wajen malamai. Sannan na uku, wato ma'arifatu tafsirihi, ka san tafsirin alqur'ani, tafsirin qur'ani bil qur'an, tafsirin qur'ani bis sunna, tafsirin qur'ani bi aqwali sahaba, tafsirin qur'ani bi aqwali tabi'in, tafsirin qur'ani bil lugha arabiyya nahwan wa balagatan wa adaban, tafsirin qur'an bil ra'ayi sadid. Saboda haka waɗannan duka wato yana cikin abin da mutum zai koyi tafsirin qur'ani ta hanya shida. Aya ta fassara aya, hadisi ya fassara aya, maganganun sahabbai su fassara ayoyi, maganganun tabi'ai su fassara ayoyi, luga tsagwaron harshen larabci ya fassara, sai kuma ra'ayi da aka gina shi akan ilimi, aka gina shi akan adalci, aka gina shi akan tsoron Allah. In an gina shi akan ilimi ba za a yi jahilci ba, in an gina shi akan tsoron Allah ba za a bi son zuciya ba, an gina shi akan ilimi akan adalci ba za a yi zalunci ba. To wannan ra'ayi sai zama ra'ayin mahmud, ar-ra'ayul mahmud, ba ar-ra'ayul mazmum ba. Kaga kenan kai imani Qur'ani magana Allah ne, cikinsa da bansa ba ƙari ba ragi ba jirkitawa, daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi. Sannan kuma ka koyi karatunsa, na uku ka koyi tafsirinsa, na huɗu ka yi aiki da shi. Idan Qur'ani ya ce ai gaskiya, ka yi gaskiya. In ya ce a riƙe amana, ka riƙe amana. In ya ce a bi iyaye, ka bi iyaye. In ya ce ai tauhidi a guji shirka, ka yi tauhidi ka guji shirka. In ya ce ai gaskiya, ka yi gaskiya. In ya ce ai amana, ka yi amana. In ya ce a sada zumunta, ka sada zumunta. Ma'ana kana bin Qur'ani, duk abin da ya koya maka shi kake yi. In an ganka an kalli Qur'ani, an kalli rayuwarka, za a ga bambancin kaɗan ne kawai. Kamar da Nana Aisha ta ce, in ka kalli rayuwar Annabi ka koyi Alƙur'ani, za ga ba bambanci. Duk abin da Qur'ani ya ce a yi, za ka same shi yana yi. Duk abin da Alƙur'ani ya ce a bari ko kada a yi, za ka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya wannan abu. To sannan in ka yi imani Qur'ani magana Allah ne, ka iya karanta shi, ka san fassararsa, ka yi aiki da shi Alƙur'ani, to shikenan duk labaran da Qur'ani kuma ya bayar da hukuncin da ya duka yadda a zuciyarka cewa duk labaran da suka zo Alƙur'ani, tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, dukkan hukunce-hukuncen da Allah ya ce a yi, wannan hukunce-hukuncen su ne daidai, su ne adalci, kuma suka fi dacewa, kuma rashin yin su shi ya jefa mu halin da muke ciki. Ko ba a yi dai mun san ba wai za a samu zaman lafiya tunda ba a yin abin da Allah ya ce ba. Mu ne Qur'ani shine manual ɗinmu. Saboda haka tunda Komai da manual ɗinsa yake zuwa. Allah da ya halicce mu sai ba mu manual, shine Qur'anin mu. Saboda haka zaka ga mutum ya sai mota, akwai ɗan littafi da ake sakawa. In ka sai rediyo, talabishin, komai da littafi. Ko magani ka siya, zaka ga cikin kwalin akwai ƴar takarda na yadda zaka san dose ɗin littafin da yadda zaka using ɗinsa da dokokinsa da sauransu. To shi ma ɗan adam yana da manual ɗinsa. To tunda ya aje manual ɗin yake tafiya da ka, shi yasa ake ta tuntsirawa, ake ci da baki. To sannan kuma Ƙur'ani magani ne kuma kariya ne, ilajin ne, tahassun ne, tahsin. Zaka iya yin neman kariya da tsari da Ƙur'ani. Misali, za mu ga duk azkarus sabahi da azkarul masa'i da azkarun naumi da azkarul istiqaz minan naum, duka zaka ga akwai 'yan Alƙur'ani. Misali, cikin zikirin safe akwai karanta qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu. A cikin zikirin yamma akwai karanta qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu. A cikin zikirin kwanciya akwai karanta qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu da amanar rasulu, hama da suratu tabara. Kaga wannan duk muna karanta Alƙur'ani nan ne dan neman lada da kuma neman kariya. Sannan na bakwai, Ƙur'ani ilaji ne, ma'ana ana magani da Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani a hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, kunama ta harbi wani, aka karanta masa suratul Fatiha a cikin ruwa aka bashi ya sha ya warke. Sannan Ibn Qayyim ya gaya mana a Zadul Ma'ad, ya shiga Makka ya samu ciwo ba likita, ya dinga haɗa ruwan Zamzam yana sha tare da karanta Fatiha akai ya sha, ya sha Zamzam ya karanta Fatiha akai ya sha, ya karanta Fatiha akai ya sha, ya warke sarai. Kuma na ga a cikin silsilatu sahiha ko da ifa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, shi ma ya ba da irin wannan kisa ta faru a kansa. Ya je za a yi masa wani operation bisa wani ciwo da yake damunsa, sai aka samun lokaci a Maka za a yi masa operation din. Sai ya shiga harami ya je tare ya dinga shan ruwan Zamzam, yana karanta Fatiha yana shan ruwan Zamzam. Da aka zo za a yi aikin aka sake gwada sai aka ga babu ciwon. Yace wannan a kansa ya faru, ba wai kissa yake bawa akan wani ba. Ni ma kuma na ga wannan, dan mu da yawa mun ɗebi ruwan Zamzam mun gaya wa Allah wasu buƙatu da suke damun mu, mun sha da wannan buƙatar ko mun ga buƙatar ta biya. Kuma dama ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu. To kuma gashi a ƙara Fatiha a kai, a karanta Fatiha a kai, an ƙara samun wato abin nan. Sannan za mu ga wanda yake kawo kukan an masa sihiri ko an jefe shi ko an masa baki ko mayu sun kama shi, shi ma za mu ga Ibn Kasir ya kawo mana a cikin tafsirinsa ƙarƙashin aya ta wattaba'u ma tatal shayatin ala mulki Sulaiman, cewa daga cikin magabata wani ya kawo cewa in kana jin an maka sihiri, musamman sihirin raba mutum da iyalinsa, ko sihirin ƙiyayya ko na soyayya, ko sihiri na ƙyama ko ƙiyayya ko a ƙyamace ka ko kuma a raba ka, ko to irin wannan da kaga alamu, sai ka je ka nemo waɗannan ayoyi da ya faɗa ka karanta a kan ruwa, ka kuma samu ganyen magarya, kunnen magarya guda 7 ɗanye, ka dandaka ka zuba a ciki, ka dinga sha kana wanka zuwa kwana 7. Yace mujarrab, wannan abin jarraba shi aka ga yayi. Haka na cikin Tuhfatul Akhyar na al-Azkar na al-Imam Sheikh Ibn Baz, shi ma ya kawo wannan cewa in ka karanta wannan mujarrab ne, kuma da yawa mutane sun gwada wannan kuma sun warke sarai da izinin Allah. Amma baka warke ba kuma wani ya ce maka malam nayi so ɗaya, nayi so biyu, nayi so uku ban warke ba. Ana ba ci akai zaka warke ba a kar makal, ci akai ka gwada, in ka warke shikenan, baka warke ba kuma sai ka ƙara neman wani abu. Ba ci akai lalle in an yi sai an warke ba, waraka a hannun Allah take. Amma gwada magunguna da gwada wasu abubuwa, wannan ko malamai su ce a gwada kaza, in ba a yi ba a tafi asibiti, in an yi na asibitin ma bai ba sai kuma a yi ta addu'a a nemi kariya daga Allah. So wannan shine alaƙar mu da littafin Allah, mu yi imani Alƙur'ani magana Allah ne, sannan mu iya karanta shi, a karanta shi akwai lada, mu san fassararsa da ma'anarsa da abin da ya ƙunsa, mu yi aiki da shi, mu gasgata labaransa da hukunce-hukuncensa adalci ne, labaransa gaskiya ne, mu nemi kariya da shi ko mu nemi magani da shi. Su ne abu bakwai. To sai kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyalan gidan manzon Allah hawa hawa ne, su ma suna da haƙƙi akan mu yi kyakkyawan mu'amala da su, duk da bamu zo zamanin su ba, ba su zo zamanin mu ba, amma suna da haƙƙi akan mu, mu yi musu, mu girmama su don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama su don girmamawa da Allah ya musu. Wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi cewa uzakkirukum la fi ahli baiti, inda muku gargaɗi da ku kula da iyalan gidana. Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kasa su kashi 5. Akwai matansa. Mace ai ita ce mai gidan gaba ɗaya, tunda ita ta haifi 'ya'ya.
Kuma ta hannunta jikoki suka fito. To akwai matansa. Kuma mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata 11, kuma ya koma ga Allah ya bar guda 9. To waɗannan matan duk suna da haƙƙi, wa azwajuhu ummahatuhum, mu ba su daraja da kima da girma irin na iyaye. Sannan akwai ‘'ya'yansa da ya haifa guda 7, mata 4 maza 3. Waɗannan ‘ya'yan na manzon Allah mu gansu da daraja, mu gansu da kima, mu gansu da girma. Sannan yana da jikoki, jikokin Annabi suna da yawa barjak, suna na yanzu akwai irinsu a duniya da yawa, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka fito ko ta zuriyan Hassan ko ta zuriyan Husaini ko ta gidan Aqilu ko ta gidan Ja'far ko ta sauran gidaje da zamu bayanin su, ko gidan Abbas. Duka waɗannan suna da alaƙa iri ɗaya ta jini da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga imani ga alaƙar jini, kuma sun samu daraja biyu, ga imani ga alaƙar jini. To sannan akwai kuma dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ali Ja'far, Ali Aqil, Ali Aliyu, Ali Abbas. Waɗannan abin da yasa aka keɓance saboda su sun iso sun karɓi musulunci. Amma mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda 4 suka riski musulunci, biyu suka musulunta, biyu suka ƙi musulunta. Biyun da suka musulunta shine Abbas da kuma Hamza, wanda basu musulunta ba guda biyu, Abu Talib da kuma Abu Lahabin. Amma shi Abu Talib sai ya nuna Annabi soyayya, shi kuma Abu Lahabin ya nuna Annabi tsananin ƙiyayya. Wannan ya nuna masa tsananin soyayya, wannan kuma ya nuna masa tsananin ƙiyayya. Su guda biyun. Wannan bai musulunta ba amma ya nuna Annabi tsananin so, shi kuma wannan bai musulunta ba amma ya nuna Annabi tsananin ƙi. Su waɗannan guda biyu da Abbas da Hamza, shi Hamza ma a wajen yaƙin kare addinin musulunci aka kashe shi a yaƙin Uhud, aka yi gunduwa-gunduwa da shi, aka daddatsa shi gunduwa-gunduwa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Safiya mahaifiyar Az-Zubair bin Al-Awwam, shaƙiƙiya Hamza ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ta zo gurin, sai Annabi ya ce a kare ta kar ta ga yanayin irin halin da Hamza yake ciki da irin yadda aka yi masa face-face da sauransu, makiya addinin musulunci yadda suka yi masa. To waɗannan Aqilu ɗan Abu Talib ne, Ja'far ɗan Abu Talib ne, Aliyu ɗan Abu Talib ne. Ka gidan Abu Talib ma dukansu musulmi ne, wanda kawai ake shakka shine Talib ɗin, ko ya zo ya riski musulunci ko bai riski musulunci ba. Amma da Ja'far da Aqilu da Aliyu da Jumana da kuma Ummu Hani, waɗannan duk 'ya'yan Abu Talib ne. Da matarsa ma ana kiranta Fatima, ita ma wato musulma ce ta ƙwarai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ta riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun da kakansa ya rasu, aka ba Abu Talib riko yake a hannunta. Da haka gidan Abu Talib dukansu musulmi ne. To kaga wannan shi ke nuna mana cewa waɗannan gida na manzo Allah mu ga girman su, mu ga kimar su, mu ga darajar su. Haka Abbas da 'ya'yansa da zuriyarsa. Wanda kaga mun watsi da shi sai wanda ya sauka daga tafarkin Annabi, tunda dama dan Annabi muke son ka, don ka ba Annabi sai mu bakka koda kana da jini da shi. Kamar yadda Abu Lahabin da ya ba Annabi, ai ammin Annabi ne, amma ga Qur'ani ya tsine masa saboda ya yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna ƙiyayya da gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai sahabbai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mallaqiyan nabiyya wa amana bihi wa mata mu'minan wa mata alal islam. Waɗannan su ne sahabbai wanda ya cika sharɗin na uku, laqiyan nabiyya amana bihi mata alal islam. Duk wanda ya cika sharɗin na uku ya zama sahabi. Sun yi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga wannan ya haɗar da munafikai, ya haɗar da kafirai, ya haɗar da Yahuda, sai aka ce sun yi imani da shi. Kaga ya fitar da Yahuda, ya fitar da duk wanda bai imani da manzo Allah ba da munafikai. Sannan aka ce mata alal islam, ya fitar da wanda suka yi ridda. Duk wanda ya cika sharaɗi ukun nan to shine sahabi. Walau takhallal riddatun alal asahi, ko da ya fanɗare daga baya tuba, to wannan darajarsa tana nan ta cewa shi sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan sahabbai suna da haƙƙi a kanmu, mu girmama su, mu mutunta su, mu yi musu addu'a. Sannan in an ruwaito maganganu da suka shafe su masu daɗi, mu karɓa mu aiki da su. In an ruwaito abin da mara daɗi game da su, mu nema musu gafara mu wuce. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Haka Allah ya ce mana mu dinga nema ma waɗanda suka gabata gafara Kamar yadda muke roƙon Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya musu rahama, mu ma ya mana rahama. Mun san muna da kurakurai tili, to su ma fa ba ma'asumai bane, sun yi daidai sun yi kuskure, yanzu dukkansu suna gaban Allah. Yan aljanna tuni sun shiga aljanna, wanda ba su shiga aljanna ba saboda wani dalili Allah ya tantance su. Ba abin da ya shafe mu yanzu sai dai mu roƙa musu gafara, mu ji ta kanmu, mu ta kanmu. Duk wanda kaji yana cewa a ƙwaƙulo, a lalubo, a tono, a bankaɗo sahabbai, wallahi bai san yadda rayuwar take ba. Yanzu kai su sun wuce kuma suna gaban Allah. Wanda yake gaban Allah me naka? In Allah zai maka gafara ya yi masa, in zai masa azaba ya masa, in zai yafe masa ya yi masa. Saboda hakan an ruwaito abubuwan da suka yi masu kyau wanda muka ga sun dace da koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu karɓa, tunda ba su aka aiko mana ba. In su aka ruwaito abin da yake mun ga sun yi kuskure mu ce Allah ya fi musu, Allah kai musu gafara, dan mu ma na bayan mu za su zo su karanta namu kurakuran. To in za mu karanta kurakuran wanda suka gabata ba za mu nema musu gafara ba, mu tsaya muna toni bankaɗan da wani tone-tone da kai ma aka yi maka wannan tone-tonen ba aka kai labari ba. Saboda haka Allah, duk abin da sahabbai suka yi mai kyau Allah ka karɓa, abin da suka yi maka na kuskure Allah ka yafe musu, mu ma ka yafe mana. To sannan sai iyaye. Iyaye akwai gingima gingima haƙƙi akan iyayen da suka haife ka. Na farko dai ka san uwa tana da haƙƙi guda uku: haƙƙin ɗaukan ciki, haƙƙin yunƙurin haihuwa da naƙuda, da kuma haƙƙin shayarwa. Uba yana da gingime man haƙƙi guda ɗaya wanda shine yayi komai, ya auro babarka, ya kula da ita, ya kula da cinka da shanka, ya ɗauki nauyin haihuwarka da sunanka da makarantarka da komai. Ba abin da za ka wa babanka ka saka masa, ba abin da za ka yi wa babarka ka iya saka mata. Wani mutum ya zo, babarsa ta tsufa, yana goye da ita, ya yi ɗawafi da ita, ya sa'ayi. Sai zo ya tambayi Abdullahi ɗan Umar cewa a tarani qad addaituha haqqaha, kaga fa babata ta tsufa, ina goya ta, ina wahala da ita, kana ga yanzu ko na biya ta haƙƙinta? Yace walau zafra, wallahi ba za ka iya biyan babarka ba ko da da nishi ɗaya da ta taɓa yi wajen yunƙurin haihuwarka, ba za ka iya biyan wannan ba. Duk abin da ka yi mata a duniya ba ka iya biya ba. Haka mutum yana so ya gama lafiya, yana son ya tarar da Allah lafiya, yana son rayuwarsa ta yi kyau, to ya zauna da iyayensa lafiya. Iyaye jarabawa ne su kansu. Za ka iya samun iyaye masu haƙuri, ko ka samu masu faɗa, ko ka samu na kirki ko ba na kirki ba, ko ka samu musulmi ko ba musulmi ba, ko ka samu muminai ko ba muminai ba, ko ka samu masu godiya ko marasa godiya, ko masu faɗa. Duk irin iyayen da ka samu kawai ka haƙuri da su haka. Jarabawa ka kuma kenan. Wani mutum jihadi fa za shi na ɗaukaka addinin Allah, ya ce wa iyayensa, to fa ni na yi ɗamara zan tafi ɗaukaka addinin Allah. Suka ce to in ka ban mu ba zai kula da mu, mu ba Allah ne ya ce a kula da mu ba. Ya ce shi dai addini zai je yaɗa. Sai tafi ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce izalli fil jihad, ya Rasulullah ka bani izini zan tafi jihadi. Sai ya ce a hayyin walidak, iyayenka suna da rai? Ya ce eh. Ya ce to fa fihi ma fajahid, je ka kula da su, an ɗauke maka jihadin. Jihadin ka shine ka kula da iyayenka. Jihadi ne ashe kula da iyaye. Masu zubar da iyayensu su tafi wai sun tafi ɗaukaka addinin Allah, to Annabi ya ce fa fihi ma fajahid. Wani ma da zai tafi iyayensa suna ta kuka, dan Allah dan muka yi haƙuri, dan Allah waye, suka yi suna ta kuka. Sai zo ya ce ya Rasulullah ni fa zan tafi yaɗa addinin Allah, amma na baro iyayena suna kuka. Annabi ya ce koma ka sa su dariya yadda ka baro su suna kuka, koma ka sa su dariya yadda ka baro su suna kuka. To da ka kyautata wa iyaye, kula da iyaye, haƙuri da iyaye, yi wa iyaye addu'a, yi musu hidima, duka waɗannan in suna da rai mutum zai ta yi kuma ya ta haƙuri. Kakkai fushi ko bai suka ce maka, wala taqul lahumu uff wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wani abin za su yi maka ba daɗi, amma yi haƙuri, iyaye ne, ba a faɗa da iyaye, sai da a yi ta haƙuri. Wasu ka ba su su ƙi godiya, su yi ma faɗa. Yanzu wani ce wani ƙani gare shi mai fitina, sai je ɗauko rigima, sai baba ta ce shiga, sai je sai da kayan mutane, baba ta ce biya, sai je cinye kayan jama'a, ta ce to ya za ka yi, biya ɗan uwanka ne. Saboda haka haka yayi ta haƙuri, yayi ta haƙuri, yayi ta haƙuri da wannan ɗan uwa nasa. Babarsa tana son wancan kangararren ɗan, shi kuma da yake na kirki, duk sanda na mai kangararren ya ɗauko rigima, shi kuma ya ɗora masa. Wani yana zaune da babarsa, matarsa lafiya, yana son ta tana son sa, ba fitina.
Sai ta ɓata wa uwar, sai uwar ta kira shi ta ce, kai, wa ya haife ka? Ya ce ke ce. Ta ce to saki wannan matar. Ya ɗora hannu a kai ya ce baba mai ta? Ya ce in baka sake ta ba ka ƙara zuwa gurina. Haka ya zo min yana kuka. Da kyar muka shawo kan tsohuwar nan, tace sai an saki matan nan. Saboda ta ga tana da iko kuma take so ta yi amfani da ikon ba daidai ba. Ai ko iyayenmu da aka ce kuna da daraja, kuna da girma, kuna da kima, kuna da mutunci, kuna da martaba, to fa ba ana nufin kuma ku dinga takura 'ya'yanku har ku sa su kangare muku ba. Kuma wata jaraba sai ka ga mace tana da 'ya'ya ɗaya biye biyayya ɗaya kangararre, amma sai ka ga ta fi son kangararren. Shi wannan mai mata biyayya yana kyautata mata sai ta wahalar da shi, tunda shi ya san kima uwa ba zai saba mata ba. Wannan kuma da yake saba mata yake jawo mata abin magana, ya jawo mata zagi, ya ta faɗa har ta kamu da hawan jini, ta fi son wannan kangararren. Duk wannan jaraba ce. Saboda haka mu yi haƙuri, Allah zai ba mu lada. Yadda Allah ya ba mu haƙuri mu zauna da iyaye, to mu karɓi wannan haƙurin da Allah ya mana, da wasiyar da ya mana, da nasihar da ya mana, da faɗakarwar da ya mana, da jan hankalinmu da ya, da dokar da ya ɗora mana. Mu yi haƙuri da iyaye, mu kyautata musu, mu kuma faranta musu, mu kuma yi haƙuri da su. Allah zai ba mu lada. Sannan in sun rasu akwai abubuwa guda biyar da za ka yi musu. Na farko, ka biya bashin da ake bin su. Na biyu, ka gyara kurakuran da suka yi. Babanka ya yi wani kurakure, ya cuci wancan, ya zalunci wancan, ya ɗau haƙƙin wancan, duka je na neman afuwa, ka nema masa afuwa, na biya kuma ka biya. Sannan ka ci gaba da zumunta da ƴan uwansa ko da ƴan uwanta, ka ci gaba da zumunta da su, kakka bari zumunta ta yanke. Sannan abokai da suke na mahaifinka ko ƙawaye na mahaifiyarka, su ma ka ci gaba da kyautata musu. Sannan kuma ka yi musu addu'a kullum, sai ka wa iyayenka addu'a haka mutu. Sannan kuma ka yi musu sadaka jariya, ka gina masallaci ko makaranta ko famfo ko labirare, wani abu dai da jama'a za su amfana da sunan iyayenka, a dinga ba su ladan. Ka kai musu sadaka jariya, za su dinga samun lada. To wannan yana cikin haƙƙin iyaye a yi musu wannan. Sannan sai ‘yan uwa da dangi. ‘Yan uwa kala-kala ne. Akwai ‘yan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, su suka fi kowa kusa da kai, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ko mace ko namiji ko yakka ko ƙanwarka ko wanka ko ƙaninka. Sannan akwai ‘yan uwa da kuke uba ɗaya da su, kowa babarsa daban. Akwai wanda kuke kuma uwa ɗaya da su, uba kowa da nasa, su ake kiya shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. To waɗannan da su da ‘ya'yansu duk ‘yan uwanka ne. Sannan akwai ‘yan uwan babarka, ita ma babarka wataƙila ba ita kaɗai ba ce, akwai yarta ko ƙanwarta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan akwai wanta ko ƙaninta da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. To waɗannan su ake kira dangin uwa. Sannan akwai babanka, shi ma mai yiwuwa ba shi kaɗai ba ne, yana da ƙanwa ko ya da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko yana da wa ko ƙani da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Waɗanda su ake kira dangin uba, su ma da su da ‘ya'yansu duka su ne dangin uba. Sannan akwai kai kuma ɗanka da ka haifa, wataƙila shi ma ya haifa ɗa, shi ma ya haifa ɗa, wannan reshen. Wannan reshen ka na sama, babanka, kakanka na wajen uwa, kakanninka ka san akwai na wajen uwa, akwai na wajen uba, kakaka akwai ta wajen uwa, akwai ta wajen uba. To shi ma babanka akwai babarsa, akwai babansa, wanda su ne kakanninka. To shi ma akwai kakarsa da kakansa na wajen uwa da wajen uba, shi ma yana da kakanni huɗu. Babarka ma tana da kakanni huɗu, kai ma kana da kakanni huɗu. Yadda kai kake da kakanni huɗu, baban babanka da baban babanka da baban babanka da baban babanka, waɗanda su ne kakanninka. To su ma shi ma baban naka yana da baba da baba. To waɗanda suka haife su su ma kakanninsa ne. Ita ma babarka tana da baba da baba. To waɗanda suka haife su maza da mata su ne kakanninsu. To waɗannan duka suna nan ‘yan uwa ne duka na jini da ya kamata waɗannan asibai, waɗannan zawul arham duka a jawo su a yi mu'amala da su. Shine zumunta. Zumunta kuma mutane sun kasu kashi uku a cikin zumunta. Akwai wanda in an masa yayi, wannan shi ake kira mukafe. Akwai wanda ake masa ko yake yi ko ba a masa, wannan shi ake kira wasil. Sannan kuma ƙaƙe, wanda shi ba ruwansa da dangi, dangi ba ruwansu da shi. Tunda yanzu zumunta ta zama me za ka karɓo ko me za a kawo ma. Zumunta yanzu an gina ta akan abin duniya, shi yasa ta yi sanyi. Za ka zo gaishe da danginka kuma suna kallon za ka zira hannu a jihu ko ba za ka zira ba, ko ka zo da leda ko baka zo da ita ba. Ka tafi ƙauyen ku ba leda, tab, ba kuɗi. Yanzu wani yana son ya je ya zumuntar, amma saboda shi yana birni ana ganin ɗan birni a cikin kuɗi yake, shi kuma ya san yanayin da yake ciki, Ya ƙi ya je ya gaisa da 'yan uwansa saboda ya san magana ce ta mai ka zo da shi. To kaga zumunta haka. Kuma wani zaga ya taso daga ƙauye ya zo gaishe ka, shi ma in ya zo kuka gaisa, in zai tafi baka zara karkata ka ɗauko na abu ba, sai ci haba, wannan me ake da wannan ɗan uwan? Daga ƙauyen mu fa na taso musamman na zo na gaishe shi, amma bai ban kuɗi ba. To in baka da kuɗin fa? To lokacin da zumunta ta zama me za ka kawo ko me za ka karɓo ko me za a baka, sai ta yi sanyi, tunda ba kowa ne yake da abin da zai bayar ba, ba kuma kowa ne. Wani zaka ga yana son ya je ƙauyensa, amma sai ya ce maka, wallahi malam, idan na shiga ƙauyenmu yanzu babu kuɗi ma raina ɓaci zai. To da zan je in tarar da matsaloli da yawa, za a aurar da wance, za a yi kaza, wane wani ma an ɗaɗɗauko wasu rigingimun ana jira in zo in biya, tunda ana ga ina birni, ina Lagos ko ina Abuja ko ina cikin manyan birane, ana ga kawai duk wanda yake waɗannan gurin mai kuɗi ne. Wani kuma abin da zai ci ma da kyar yake samu. To waɗannan abubuwan na zumunta da aka saka duniya a cikinsu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata qati, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Saboda kowa ya duba ya ga yaya zumuntarsa take, yaya alaƙarsa da wannan take. Sannan akwai matarka da ka auro, akwai alaƙa ta auratayya tsakaninka da matarka, kuma Allah sai ya tambaye ka haƙƙin wannan mata. Ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita, kawo kayan kwalliya, kawo kayan tsafta, ka kawo wato abin nan haƙƙin gurin kwana, haƙƙin mu'amala ta aure, ka ba ta ilimi, ka kula da lafiyarta, ka mutunta ta, ka daraja ta, ka sausaya mata, ka nuna mata ƙauna daidai gwargwado abin da za ka iya. Haka ke ma mijinki, ke masa biyayya, in ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari, ki faranta masa rai, ki kiyaye masa amanar kanki da amanar dukiyarsa. Sai ‘ya'ya, ‘ya'yan nan namu amana ne. So mu duba mu ga mu'amalar mu da ‘ya'yanmu, mu ba su ilimi, mu ba su tarbiyya. Da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, aka ce bi ta'alimihim wa tarbiyatihim. Ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya, cin su, shan su, suturar su, maganin su, ilimin su, tarbiyyar su yana kan iyaye. To haka wannan su ne in ka ga baka wa ‘ya'yanka wannan, to akwai matsala. Sannan akwai ma'aljiran, maƙota, wanda diya maƙotaka da kai yana da haƙƙi a kanka. Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wanda maƙotansa suke kuka da shi. Ko kai ake kuka da kai, ko kake kuka da su. Wasu talakawan sai su dinga cutar maƙocinsu mai arziki, suna gulmarsa, suna ɓata masa suna, suna masa sharri. Wani kuma zaka ga shi kuma yana ƙin talakawan da ya maƙotaka da su. Shi yasa ma nan gaba ake nema a ware unguwa masu arziki daban, unguwar talakawa daban. Saboda duk inda talaka yake a tsakanin masu kuɗi sai sun kore shi. Sun dinga takura, suna matse ma gida sai ya siyar musu ya tashi. Haka kuma duk inda mai kuɗi yake a tsakanin talaka, fara kawo masa buƙatu, suka fara cewa kai masu arziki. To yanzu ana nan ana ta warewa, masu kuɗi suna korar talakawan da suke tsakaninsu, suna haɗe gidajen, suna fitar da titi, suna yin wurin aje inji. Su kuma talakawa suna koro masu arziki daga unguwannin suna da. To nan gaba za a wayi gari akwai unguwar talakawa zalla fitik, akwai kuma unguwar masu arziki zalla. Saboda haka kaga kowa sai a je a yi ta rigima a haka. To akwai kuma musulmi, al-muslimu akhul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya ɗauki haƙƙinsa, kada ya ci dukiyarsa, kada kuma in ya kira shi ya amsa, in ya gamu da shi ya masa sallama, ya masa murmushi, ya bashi hannu su gaisa. Kai ma makarimul akhlaq cikin abu uku ne: kafful aza, bazalun nada. Kafful aza, bazalun nada. Kakka cuci mutum, kuma kai duk abin da zaka ka amfane shi, wa talaqatul waje, kuma ka saka masa fuska. Su kenan duk hadisan gaba ɗaya da suka yi magana akan haƙƙin ɗan uwanka musulmi ba zai fita daga ukun nan ba. Kai masa alheri, ka kakka cuce shi, sannan kuma ka saka masa fuska in kun haɗu. To sannan akwai waɗanda ba musulmi ba. Ta iya yiwa babanka ba musulmi ba ne, ko babarka, ko wanka, ko ƙaninka, ko kakanka, ko maƙocinka, ko abokinka, shi ma da ba musulmin ba, ai kai da kake musulmi ana son ka nuna masa hali mai kyau da ɗabi'a mai kyau. Wataƙila ya yi sha'awar ɗabi'arka da halinka ya musulunta. Dan da yawa muna koran mutane mu hana su shiga musulunci ba da baki ba, da halinmu. In kai wa mutum mummunan mu'amala, ka cinye ma kuɗi, ka cuce shi, ka zalunce shi, to kaga sai ga cewa to wani addini, in dai har addinin ka ne haka, dan ba zai gane bambanci tsakanin addininka da kai ba. In ka ce kai musulmi ne, gani yake kana aiki da musulunci. To.
To sai zama kana magana kai ƙarya, ka ɗau alƙawari ka saba, ka ci amana, ka yaudara, ka zalunce shi, to kaga sai ya ɗauka addinin ka ne haka. Kaga ka kashe addinin a wurinsa da irin mummunan halin da ka nuna. To da haka wannan shi ma sai an lura da wannan, sai an kiyaye. Sannan akwai dabbobi, hatta dabbobi su mage ɗin nan, akwai dabbobin da musulunci yadda aka kashe su saboda suna cutarwa. To irin waɗannan dabbobi irin su ɓera, kaga irin su maciji, irin su kunama, irin su hankaki da sauran abubuwan da suke yin barna, waɗannan musulunci ya yadda a kashe su. Amma in ba su ba, musulunci bai yadda da kashe duk wata halittar da nassi bai zo a kashe ta ba. Haka mage an hana azabtar da ita, ta azabtar da mage ta shiga wuta. Sannan kai ko kiwo kake yi na dabbobi, kiwon da kake na dabbobi ka dinga ba su ci kana ba su sha. In ba haka ba za ka kai ka ƙara kotu, ko ka siyar da su ko ka ciyar da su. Amma ba za a barka ka ba su a rame ba. In ka ga maƙocinka ya ba awakinsa ko shanunsa a rame, kai man nasiha, in ya ƙi ka kai shi ƙara kotu. Ka ce ranka da ina kawo ƙarar maƙocina, me ma? Ka ce akuyarsa ce baya ci da ita ta rame. Alƙali zai kira shi ce kai ya aka yi haka? Malamai sun ce, sai a ce to shikenan ka dinga ci da ita ko ka siyar da ita. Amma ba a yadda ka dinga kiwo da azabtar da dabbobi ba. Hatta jaki da za ka yi la'anta ma, ba ma ka daki jakinka ko ka sama wuta kai masa azaba ba. Idan ma ka la'ance shi la'anta kace Allah ya tsine wa jakin nan, to wannan ka saba addinin musulunci. Da haka hatta dabbobi suna da haƙƙin mu. Fi kulli zi kabidin rataba sadaqa. Duk wanda ya ba wa dabba mai hanta ɗanya ya ci ko ya sha, iyayenmu suka ba da ƙanzo, su ba da ruwa, benu da hasbiya da tantabaru, suna sauka da ƙadangaru, a sa musu a kasko, a sa musu wato abin nan ƙanzo, a sa musu hatsi, su sauko ƙasa suna caccaka. Muka yi suka ce ai annabi ya ce za ka samu lada. Ƙadangaru ma abinci ake ba su. Akwai bishiyoyi ma, hatta bishiya wannan an hana ka je ka sare bishiya da ake shan inuwa ko bishiya da take da 'ya'ya. In ka share ma sai ka biya diya, in dai ba wani amfani ba. Kamar a Makka ma gaba ɗaya an hana ma sare bishiyoyi da sauransu. A sauran garuruwa kuma sai in za a yi amfani da ita, amma in ba amfani za a yi da ita ba, kuma an ce in ka sare ma ka dasa wata a gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya dasa bishiya ɗan adam ya ci ko dabba ta ci, Allah sai ya bashi lada. Wani sahabi yana cewa da za a ce alkiyama za ta tashi a hannuna akwai iri, to zan shuka shi, zan dasa shi, ya zama alkiyama ta tashi na yi aikin alherin dasa abin da na san ma ba wanda zai amfana da shi. To akwai shugabanninmu, mai musu addu'a, banda la'anta, banda tsinuwa, banda zagi, dinga musu duk wanda ya zo ya ce yana neman shugabanci a yi man nasiha, a bashi shawara, a yi masa addu'a. Nasiha, shawara, addu'a, nasiha, shawara, addu'a. Su ne abin da alaƙarmu da shugabanni, nasiha, shawara, addu'a. Sai alaƙarmu da malamai, malamai magada annabawa. Malamai ya kamata mu tausaya malamai. Mutum zai yi nazari, zai karanta, zai ilmantar, ba albashi, ba fansho, ba garatuti. Amma wani haka kawai sai ya zagi malami ko ya mashari ko ya makage. To wani ya ce wallahi malamai, naman malamai guba ne. Duk wanda ya ci ya ci guba. Duk wanda ya zagi malami ko ya malami kage ko ya malami sharri, ba biyansa kake ba, ba fansho ake bashi, ba garatuti ba, ba aiki yake ba, albashi ba, ba a yajin aiki. Duk malamai zaka ga ba sa yajin aiki. Ba yajin aiki, ba albashi, ba fansho, ba garatuti. Ya je ya sai littafi, ya nazari, ya ilmantar da kai, kuma ka rasa wanda zaka wa sharri sai malami, ka rasa wanda zaka wa kage sai malami, ka rasa wanda zaka bata wa suna sai malami, ka rasa wanda zaka ki ba uzuri sai malami. Ko kuskure ya ɗaya ya dace so 90, ko maki kake bawa, ai bai kamata ba. Fa mala'ika ba ne malami, ba mala'ika ba ne, yana kuskure. Saboda haka mu girmama malamai. Akwai alaƙar mu da masu manyan shekaru da kuma matasa. ‘Yan uwa, waɗannan su ne a taƙaice ce wanda baya girmama manyanmu, baya tausayawa na ƙasanmu, baya tare da mu. To kowa ya duba ya ga waɗannan ɓangarori da muka faɗa guda 18, ya alaƙarka take da su tun daga Allah da ya halicce ka. Na ƙarshe shine alaƙarka da kanka. Kai ma kanka ai ya kamata ka kyautata wa kanka, ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani. Kaka azabtar da kanka, kaka wahalar da kanka, kaka sa kanka cikin wahala da gangan, kaka halakar da kanka, kaka kashe kanka, kaka azabtar da kanka. Ka yi wa kanka kuma abin da zai amfane ka a lahira. Assalamu alaikum. So za mu fara amsa tambayoyi da ake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna ji, daga ina?
Ina wuni?
Lafiya lau, alhamdulillah. Daga ina?
Da Saudiya ne, sunana Amina.
To Amina, ya Saudiya?
Alhamdulillah, ya Najeriya?
A Najeriya alhamdulillah.
To Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, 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 amin. Kina ji muna magana akan mu'amala.
Eh wallahi ina jin shirin ya ƙayatar da mu sosai kuma muna ƙaruwa.
Yau wato kuma ya aiki Amina da abin da aka ƙaru ɗin.
Alhamdulillah.
To Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya Allah, ina da tambayoyi guda uku malam.
To yi tambayoyinki a gurguje Amina.
Ni ce ba da lafiya sai wankan zafi ya kama ni. To zan yi wannan, zan yi alwala. In yi kawai ba ta da na yi ba ta ba ruwa.
Eh, idan kina ji, idan mutum ba shi da lafiya aka ce kai ya taɓa ruwa, to abin da zai yi idan janaba ta same shi ko zai wankan tsarki sai ki yi taimama.
To shi
Har sai lokacin da likita ya baki daman ki taɓa ruwa tukunna.
To shi kenan.
Eh.
Allah malam lafiya.
Amin, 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 mun gode. To an ji tambayar da Amina ta yi daga Saudiya cewa idan mace ta gama jinin al'ada ko ba ta da lafiya ba za ta iya yin wanka ba, ya za ta yi? Muka ce to ai dama wanda ya zama ba zai iya amfani da ruwa ba zai cutu ko zai ƙara masa ciwo ko zai ƙara masa larura, wannan malamai sun ce ya yi taimama, kamar yadda ya faru ga wani sahabi da shi ma ya samu kansa a matsala irin wacce kika tambaya cewa janaba ta same shi gashi ana tsananin sanyi, ya nemi fatawa daga wasu sahabbai suka ba shi fatawa akan lalle sai ya yi wanka, kuma da ya wankan sai ya rasu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, daga ina?
Sunana Muhammad daga Switzerland Ben.
Muhammad daga Switzerland.
Eh.
To me tambayar ka Muhammad?
Malam, ina neman addu'a ga.
To Muhammad, addu'a kake so a yi maka kawai?
Eh.
Akan me kake karatu kake?
Eh, kuma addu'an alkhairi ne na rayuwa.
To a Muhammad muna maka addu'a duk abin da kake nema na alheri Allah ya baka.
Amin.
Duk abin da kake neman tsari Allah ya tsare ka Muhammad.
Amin.
To mun gode, ka gaishe da iyayenka na Switzerland.
Amin.
To Muhammad daga Switzerland yana tambaya ne ko kuma yana neman addu'a ne akan yaro ne matashi dai muna masa addu'a ko karatu ya je ko iyayensa, muna fata Allah ya shiga lamarinsa. Salamu alaikum. To yanzu kamar yadda muka faɗa wancan sahabi ya wanka, sakamakon wankan kuma sai ya rasu, sai suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an masa fatawa akan ga tsananin sanyi amma aka ce ya wanka haka, kuma sakamakon wankan ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wannan fatawa da aka bashi, ya ce ga abin da ya kamata yi. Kaga wata ran za ka yi fatawa sai ka duba yanayin mai yin fatawar yana da larura, to sai a ce ga abin da zai yi. Salamu alaikum. Sai a dinga kaddara fatawa da lokaci da guri domin kada a ji wa mutum fatawar da za ta jawo masa halaka. Yasa malamai suka faɗi ƙa'idodi da sharuɗa na yin fatawa da kuma duba yanayi da lokaci da halin da mutum yake ciki. Addinu mabniyin alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al adna min al mafasidi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam.
Yawwa, wane ne?
Alaikum salam.
Yau muna jin ka. Lafiya lau, alhamdulillahi.
Ya gajiya?
Alhamdulillahi.
Muna nan muna sa Allah ya sa albarka. Ina ganin wa'azi. Malam, ina da tambaya ne.
Eh, akan me? Halo? Halo?
To, dama ita mu'amala kamar yadda muka ji zamantakewa ce, kuma zamantakewa mu'amala ce. Kuma faɗi cewa mu'amala tana farawa tun daga mu'amala da wanda ya halicce ka zuwa mu'amala da wanda aka aiko maka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wala ina wuni na gajiya.
Alhamdulillah.
Ahmed ne daga Kaduna, Najeriya.
To Ahmad, kana lafiya ya Kaduna?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Malam, muna bara addu'a ne a saba addu'a.
To Ahmad, muna roƙon a duk abin da ake buƙata na alheri Ahmad Allah ya bayar.
Amin ya Allah.
Duk abin da ake gudu kuma na tsari Allah ya tsare mu baki ɗaya.
Amin amin.
Da mun gode Ahmad. To masha Allah, sannu. To Ahmad da Kaduna shi yana roƙon addu'a ne. To muna fata abubuwan da ke damunka Ahmad Allah ya yi maka su, buƙatunka kuma na alheri Allah ya biya maka, Allah kuma ya tsare dukkan abinki, dukkan buƙatunmu Allah ya biya mana. Mun yi tawassali bi asma'illahi wa sifatihi. Allah ya shiga lamarinmu, Allah kai banmu da kanmu. Allah ta'ala muna roƙonsa duk abin da yake raba na alheri Allah ya sa muna da rabo, duk abin da ake gudu na tsoro Allah ya sa ya kare mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ba turo tambayoyi ba ne? To wannan ya yi sallama kuma ta yanke. To ba mu ga tambayoyinku ba. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, an lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Da karatu.
Alhamdulillah, wane ne daga ina?
Eh, kana tare da Mutare daga Libya.
Ok, Mutari daga Libya, kana lafiya?
A lafiya lau malam, alhamdulillah.
To ya Libya, ya mutanen Libya?
A da dama alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ni ne na kira yanke, in ce ina da tambaya, Suleiman ne daga garin Fatakwal.
To Suleiman, kana lafiya, ya Fatakwal ɗin?
Lafiya kalau, alhamdulillah malam.
To masha Allah. Me ya faru?
Eh, na sai aka dawo ana haɗa sallar la'asar da azahar da la'asar, to wasu suna bi wasu kuma ba sa bi, shine ce hakan ya halatta ba ta sallah wani.
In dai saboda ruwa ne, ai dama ana haɗa sallah saboda ruwa.
Eh, amma azahar ne da la'asar.
Ko azahar da la'asar ɗin ce, ai ruwa aka ce, ruwa kuma ko? Eh, insha Allah. Amin, amin, amin. Haɗa sallah ne cewa shi ya ɗauka kawai magariba da isha ake haɗawa, amma ba a haɗa azahar da la'asar. Ana haɗa azahar da la'asar, ana haɗa magariba da isha a lokacin tafiya da lokacin rashin lafiya da kuma lokacin wani nau'i na rashin lafiya ba kowanne ba, da kuma lokacin da ruwa ya tsanani ko iska mai tsanani ko sanyi mai tsanani, duk wani abin da ya tsanani ba zai sa a je a dawo cikin sauƙi ba, to musulunci ya kawo wannan sauƙin. To akwai wani daga Ibrahim Habib. Ta assalamu alaikum, da Allah malam ina tambaya, malam mutum ne ya yi saki biyu, bikonta ta dawo, shin wannan saki biyun yana nan ko ya wargaje? Yana nan mana, kai da kai bikonta ta dawo, kai saki ɗaya daban, kai dabi daban, yan saura ɗaya kenan, in kai ɗaya ya zama uku. Assalamu alaikum.
Wani nau'i na rashin lafiya ba kowanne ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hello?
Na ina jin ka.
To. Ba malam.
Eh, ya sa kusa da wayar. Wannan kuma daga Aliyu Salihu Yajo, yace assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Malam, game da tambayar da na yi satin da ya gabata na maganar mutumin da suka yi sallar Juma'a a gurin aikinsu na ma'adinai, nake son na yi ƙarin bayani yanayin gurin saboda ina son wannan aiki ana aikin ne wani lokaci ba wai bai wuce kwana 2 ba a shekara, bai wuce wata 2 ba a shekara. Sannan wajen da ake sallar ba a killace shi ba yadda zai nuna alamun ana sallah a gurin, sai ranar juma'an ya zo ake samun dutse a hau a yi sallah shikenan. Malam, don Allah a yi min ƙarin bayani.
Ai mun gaya maka cewa ko a daji ne musulmi suka haɗu za su yi kwana, za su yi. Wasu ce sharaɗin juma'a sai in gari ne da gari, sannan kuma da mazauna garin, sannan za a yi juma'a. Amma matafiyi shi sai dai da haka juma'a bata zama wajibi a kansa ba tunda ba gari. Kawai za su yi ƙasaru ne, su yi azahar ƙasaru, amma ba za su yi juma'a ba. Wasu malaman kuma suka ce a'a, tun za su yi wata 2 a gurin kuma zuwa suke su dawo, kuma duk da za a yi wata 2 dole sai an samu gidaje. Kaga ba zai yiwu a ce ku zo ku yi wata 2 a cikin rami ba, dole akwai inda in kun gaji daga aiki za ku je ku kwana. To kaga wannan ba zai hana kuma in juma'a ta yi a sallar juma'a ba. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Muhammad Idris ne daga Italiya.
Daga Italiya, kana lafiya?
Na
Ya Italy, ya sanyi, sanyi ake ko zafi ake yanzu?
Hello?
Ina jin ka.
Tambayar ta nake so ma mana.
To, muna jin tambayar ka, yi tambayar taka.
Na wallahi. Alhamdulillah, alhamdulillah. To, wallahi dai akwai sanyi sanyi dai wani lokacin kuma akwai ɗan gumu gumu. Mana wasu tambayar da muke so yi wasu tambayar da muke so yi wasu mahalkaiya da muke yi, to amma mahalkaiya dan ina ga sun sha bamban da sauran mahalkaiya.
Na'am? To, layin nasa ba tafiya sosai, wannan daga Italiya yake tambaya, to amma ba ma jinsa sosai, ina ga sai dai in ya sake kira daga baya. Assalamu alaikum.
Tambayar da muke so yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, kana jin mu ko?
Ina jin malam, barka da yamma.
Yawwa, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To, masha Allah, alhamdulillah. Me tambayar ka?
Allah ya jagora. Sunana Ahmad Aminu daga nan Kano. Ina yi malam fatan alheri.
To, Ahmad Aminu, Ahmad Aminu, muna godiya.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah kuma ya jagora albarka al'amura.
Amin, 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 amin. Na gode ƙwarai. Mun gode Ahmad Aminu, Allah saka da alheri.
Sannan da Allah malam, ina son a ja hankalin matasa game da amfani da social media da ake yawan yi a yanzu haka, saboda mutane suna yawan amfani da ita, suna mantawa da lokutan ibada da kuma sauran al'amuran.
Gaskiya, shi ta kasan social media kamar takobi ce mai kaifi biyu. Mutum zai iya amfani da social media wajen aikin alheri, kuma zai iya amfani da social media wajen aikin sharri. Yana so awa matasa masu shagala da yaɗa jita-jita. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishe ka mugun sako duk abin da ka ji ka yaɗa, ko kai comment ko kai sharing. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Malam Abdullahi ne daga Taraba.
To Abdullahi, kana lafiya, ya Taraba?
Lafiya na alhamdulillah na.
To ka ji program ɗin da muke, muna magana akan mu'amala ta zamantakewa. Me zaka ce?
Malam, ina son ina ta kallo.
To me zaka ce, Malam Abdullahi?
Allah ya ƙara ɗaukaka da inda Allah ya ƙara gaba da sharrin ke.
To amin, mun gode Malam Abdullahi. Kai ma Allah ya biya maka dukkan bukatunka na alheri.
Ni ko da ne za ka ma ina dace.
To Allah ya tsare ka daga dukkan abin ki, kai ma Allah ya biya ma bukatunka na alheri.
To amin amin. Na ji wani ya kira game da sallah cewa za ka iya haɗa sallah idan ana ruwa haka. To malam, idan sun kaɗai ne fa kuma ana ruwa, za ka iya haɗa sallolin?
A to kai kadai a lokacin tafiya?
Kamar ana ruwa haka misali maybe kana gurin
A'a, kai kaɗai ai sai kai sallaka daban-daban, tunda ba jam'i ba ne. Jam'i shine ake son jama'a kar su je su sake dawowa a cikin ruwa. Wani zai iya gamuwa da matsala wajen dawowa, ko santsi ko taɓo ko ruwa ya dake shi ya sa masa mura.
eh.
To amma kai kaɗai kaga ai sai ka bari sai lokacin ɗaya yayi sai ka yi.
To wala yi kamar lokacin tafiya.
Eh, insha Allah.
Haka za ka yi haɗawa?
Eh, lokacin tafiya dama ai in dai har tafiya ta kai ƙasaru, za ka iya haɗa azahar da la'asar da magariba da isha, ka yi jam'i kuma ka yi ƙasaru. Eh, ƙwarai ka. To alhamdulillah. To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kamar yadda mun sami addu'o'i da shawarwari da kuma kira daga Saudiya, daga Libya, daga Switzerland, daga Italy. Sannan mun samu kira daga nan Najeriya, daga Kaduna da kuma Sokoto ne ko? Da dai haka dai mun samu kira. Duka dai muna godiya. Waɗanda ba samu damar shigowa ba, lokaci ne ya ƙure. Muna fata dukkan buƙatunmu na alheri Allah ya biya mana, duk abin da zai cuce mu Allah ya tsare mu da shi. Allah muna roƙonka rahamarka da afuwarka da jin ƙanka da alkhairinka, Allah ka raba da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk ranar Alhamis Allah yana yin rahama ga bayinsa sai waɗanda suke gaba. To Allah muna roƙonka sa mu cikin waɗanda zaka wa rahama. Allah arzikin da kake raba ka sa muna da rabo. Allah duk abin da zai cuce mu Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana tauhidin mu, ka tsare mana sunnan mu. Allah ka ba mu rayuwa mai amfani, ka ba mu kyakkyawar rayuwa, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.